Ƙungiyar fararen hula ta sa kai domin tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a cikin ƙasa, wato COVAX, ta gudanar da wani babban taro, inda a yayin wannan taron ta karrama tare da bayar da takardar shaida ga wasu 'yan ƙasa da suka yi ƙoƙari wajen nuna ɗan ƙasanci ta hanyar gudanar da ayyukan jinƙai da alkhairai domin taimakon ƙasa da kuma 'yan ƙasa, don jaddada goyon bayansu zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa. Na daga ciki hamshaƙin ɗan kwangilan nan da ya yi fintinkau wajen taimako da ayyukan alkhairai domin nuna tabbacin kasancewa ɗan ƙasa, wato Alhaji Salihu Buda. Sanin kowa dai ne Alhaji Salihu Buda ya kasance ɗan ƙasa mai tarin taimakawa ta fanni daban-daban, na daga ciki bayar da taimakon motocin ɗaukar marasa lafiya da ake cewa ambulance a turance ga wasu gidajen likitoci a cikin yankin Dogon Dutse. Ya kuma biya wa wasu ɗalibai kimanin su 15 kuɗin jirgi domin zuwa umara tare da roƙon Allah ya saukar da alkhairansa a cikin ƙasar Nijar a can ƙasa mai tsarki. Alhaji Salihu Buda bai tsaya a nan ba, domin ƙara sauƙaƙawa al'umma zirga-zirgarsu ta yau da kullum ne ya yi hanyoyi na kwalta da kuma na jangargari a cikin wasu unguwanni da ke cikin birnin Yamai, tare da kuma wasu ayyukan alkhairai da dama. Hakan ya sa ƙungiyar nan ta COVAX suka karrama Alhaji Salihu Buda domin kasancewar shi ɗan ƙasa mai kishin ƙasa da kuma son ƙasa. To kaji, wannan shine dai ɗan ƙasanci irin na su Alhaji Salihu Buda.